Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Muka ga ya kamata mu kirawo ku mai muku bayani don mu kori jita-jita da kuke ji a wurin mutane. Muna tafiya da jagoran mu, kowa ya sani.
Lokaci yayi da zamu gaya wa al'umma ƙaramar hukumar Gwale abinda Gwale take ciki.
In dai harka ta siyasa ce, ko a APC ko a PDP ko a wacce jam'iyya, duk wanda ba ta yi daɗi ba, to shi fa wannan mutumin ba a kyauta ma.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Da sanyin safiyar yau ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaggauta kira ga gwamnan jihar Imo, wato Hope Uzodinma, da kuma ministan wutar lantarki Abubakar Aliyu, sai kuma mashawarci na musamman ga shi shugaban ƙasan kan al'amuran tattalin arziki, Professor Doyin Salami. Shugaban ƙasar ya yi wannan kira ne gare su domin ya yi ganawa da su ta musamman, kowanne kuma daban-daban, domin ganin an shawo kan matsalolin da suke faruwa a kan kowanne hurumin da aka naɗa shi domin wakiltar wannan ɓangare. A jihar Imo dai rikici na ta faruwa, a don haka shugaban ke son ganawa da Uzodinma domin jin ina aka kwana da kuma irin nasarar da aka samu wajen daƙile rikice-rikicen da suke faruwa a jihar ta Imo. Sai kuma Professor Doyin Salami da shi ma fannin matsalar tattalin arziki take ta samun matsalar da shugaban ke ƙoƙarin gana da shi domin ganin an sake sabunta tafiya domin fidda a'i daga rogo. Haka kuma sai batun matsalar wutar lantarki da ta addabi ƙasar nan tsawon lokaci. Baya da gwamnati ke bugar ƙirji tana cewa ta samar da megawatt ƙarfin 7,000, inda wasu rahotannin ke bayyana cewa kuma kamfanin Gamcos da ya samar da wutar yana mika shi ga TCN da kuma Discos, waɗanda rahotanni suke ce ba sa iya ɗebo wutar su rabawa al'umma. To sai dai kuma a cikin ɗan tsukun wannan lokacin an tabbatar da cewa megawatt ɗin wutar lantarkin ya faɗi daga 3,800 da ƙasar ke amfani da shi gaba ɗaya, inda megawatt 1,100 ya faɗi, kafin daga bisani kuma kamfanin da suke samar da wutar lantarkin suka yi ƙasa, wutar ta koma can ƙasa babu ko kaɗan. Wannan batu da ya haifar da matsala a faɗin Najeriya, musamman mata tattalin arziki, da kusan a iya cewa komai ya tsaya cak sakamakon rashin wannan wuta. Wannan ta sa shugaba Buhari ya kira ministan wutar Abubakar Aliyu, wanda gabanin nan an je yana shaidawa kafafen yada labarai cewa tuni gwamnati ta yi nisa wajen ɗaukan matakai domin shawo kan matsalar wutar lantarki da ta addabi ƙasar nan baki ɗaya. To wannan kuma ana zuwa ne a daidai gabar da wata babbar kotun tarayya mai zamanta a babban birnin tarayya Abuja ta yi wani hukunci na dakatar da wasu 'yan majalisu su 20 a jihar Cross River, waɗanda suka tattara inasu inasu suka bar jam'iyyar PDP suka kuma koma jam'iyyar APC. Mai shari'a Taiwo Taiwo da yake hukunci ya bayyana cewa al'ummar jihar Cross River sun zaɓi 'yan majalisar ne a bisa doron jam'iyyar PDP, waɗanda a nan ne suka damƙa musu amana, yanzu kuma suka koma jam'iyyar APC. A da haka ya ce bai kamata su tafi da waccan amana ba zuwa jam'iyya mai mulkin ƙasa. Don haka su ajiye kujerunsu, alabashi su koma jam'iyyar APC su sake neman waccan amana daga gurin mutane. Wannan dai wani batu ne da tsawon lokaci ana fama da shi a wannan ƙasa da 'yan majalisu ke sauya sheƙa, ciki har da gwamnoni. Ko da dai a baya an yi hukunce-hukunce da wasu suka tabbata a kujerunsu, yayin da wasu kuma suka rasa. Kan wannan batu mun tuntuɓi barista Umar Usman ɗan Baito, lauyan nan mai zaman kansa, domin kallon mana sashi nan da ya bada dama ga 'yan siyasa su sauya sheƙa. Shin akwai sharaɗi?
A yadda tsarin demokuraɗiyya yake a Najeriya, da gwamna da shugaban ƙasa da sanatoci da raguwar 'yan majalisa, gabaki ɗayansu ana zaɓar su ne a ƙarƙashin ita fati, ma'ana a jam'iyyar da ta tsaye da su takara. Saboda haka a duk sa'ilin da aka ce wani zaɓaɓɓe ya fita daga jam'iyyar da ta zaɓe shi, to minin kenan a inda ya tafi ya bar ƙuri'ar da aka dangwala wa wannan jam'iyyar. Saboda jama'a mafi yawan lokaci ita jam'iyya suke zaɓa ba ɗan takara ba. To a wannan dalilin ne isa akwai wata shari'a da aka yi a 2014 wanda Supreme Court of Nigeria a wannan shari'ar ta Abegunde versus Ondo State House of Assembly ta yi hukunci cewa duk sa'ilin da wani ɗan majalisa ko 'yan majalisa suka fita daga cikin jam'iyyar da aka zaɓe su a ƙarƙashin wannan jam'iyyar, to haka yana nufin sun tafi sun bar kujerunsu.
Saboda haka sun yi hijira ne, amma kujerun da aka zaɓe su za su bar su a jam'iyyar da ta ba su takara. Dalili ɗaya ne kaɗai zai hana su sauka daga kujerunsu, sai in ya kasance a lokacin da suka bar jam'iyyunsu na siyasa, a wannan lokacin an samu rabuwar kai a cikin wannan jam'iyyar, wanda kuma wannan rabuwar kan ta janyo cewa aiki ba zai yiwu a ƙarƙashin wannan jam'iyyar a matsayin dunkulalliyar jam'iyya ɗaya ba. To saboda haka idan muka kalli hukuncin da kotu ta yi yau a jihar Cross River dangane da 'yan majalisa da suka fita suka bar jam'iyyar da ta zaɓe su suka koma a APC, to ni a fahimta ta kotu ta yi hukunci na daidai, tunda a lokacin da suka fita suka bar ita jam'iyyar PDP, PDP bata dare biyu ba, bata kai matakin da cewa sakamakon darewa biyu da ta yi ba zai yiwu ta iya aiki a matsayin jam'iyya dunkulalliya ba.
Barista Umar Usman Ɗanbaito kenan, lauya mai zaman kansa a nan Kano. Wannan da yana zuwa ne a gabar da zaɓen 2023 ke ƙara tunkarowa, wanda tuni jam'iyyu ke ci gaba da zage dantse. A cikin 'yan kwanakin nan an ji yadda jam'iyyar APC ke ci gaba da fama da rikice-rikice, musamman ma kan waye da jagoranci jam'iyyar. Ko da dai baya da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsawatar tare da tabbatarwa da ƙungiyar gwamnonin Najeriya cewa lalle ne a dakata da duk wani rikice-rikice kuma a tabbatar da Mai Mala Buni a matsayin shugaban jam'iyyar APC da zai ci gaba da riƙe ta har zuwa lokacin da zai shirya taron ƙasa na jam'iyyar domin fidda shugabanni. Wannan ce ta garzayo da Haruna ɗan baban nan Kibiya domin yaba Mai Mala Bunin kan ƙoƙarin da yake wajen riƙe jam'iyyar APC.
Yabawa Mai Mala Buni, national chairman na party, da irin ƙoƙarin da i da kashe wutar jam'iyyar APC da i da kuma irin inganta jam'iyyar da i, domin tun da ake a Najeriya a jam'iyyar APC ba a taɓa sabon national chairman party wanda ya kashe wutar jam'iyyar APC a wannan lokaci sama da Mai Mala ba.
Har yanzu fa ana ganin akwai wutar da bata mutu ba, musamman makalai nan jihar Kano akwai shugabanni guda biyu da suke ikirarin su ne shugabannin jam'iyyar APC.
To wancan labari Alhaji, ai ita jam'iyya duk inda ka kai da ƙoƙarinka, wani idan ka yanke hukunci bai aimar daidai ba to gani ike ba a kyautata masa ba, domin ita kuma rayi na rayuwa dole wani ya samu, dole wani ya rasa, kuma ba za ka hana mutum korafi ba, domin ba za a ce an daki mutum a hana shi kuka ba.
A ɓangaren shugabancin ma fa ana ganin kamar shugaban kasa yayi nuna cewar ga wanda ya kamata a zaba.
Ah, to ai shugaban kasa wannan wasu mutane ne suke faɗa, mu ba mu ji ba, amma shi Mai Mala yana aikin sa na shugabancin jam'iyya yanda ya kamata, kuma mun sani lokacin da ya tafi ya kafa kwamati da ya tafi neman lafiyarsa kuma ya dawo ya daure akan kujerarsa daren dam. Mai Mala ina nan akan kujerarsa, kuma muna goyon baya akan duk irin abin da yake a wannan jam'iyya tamu, kuma da ikon Allah ya kawo mana babban rabo.
Amma a ƙarƙashin jagorancin nasa ake ganin wasu 'yan jam'iyyar APC suna canja sheka suna koma jam'iyyar hamayya.
To ai Alhaji, in dai harka ta siyasa ce, ko a APC ko a PDP ko a wacce jam'iyya, duk wanda ba ta yi daɗi ba to shi fa wannan mutumin ba a kyauta ma ba A yo magana aiki, duk abin da za ka yi ka saita, duk ina kai da ƙoƙarin ka, wani in kai mar duk abin da kai mar in ba abin da ransa yake so ba, ai shi ba kai baka.
Baya aikin shi kenan. Amma misali in dai akwai shugabanci, ai watakila iya cewa yana da kwarewar da zai iya lallama kowa a zauna domin ci gaban jam'iyya.
To ai a yanzu ma akwai mutanen da suka dinga ta da kayar baya baya nan, yanzu sun dawo sun bi sun kuma bi tsarin da yake so, a yanzu sun fahimci tsarin na gaskiya.
Kana ganin cewar ƙarƙashin jagorancin shi jam'iyyar APC za ta kai ga gaci kenan?
Wannan insha Allah, domin ba a taɓa samun sabin chairman, national chairman wanda isai ta jam'iyya yake tafi da jam'iyya inda ya kamata ba ba tare da matsala ba sama da Mai Mala Buni ba.
Amma ina nauyi na al'ummar jihar sa da yake wakilta?
Yo yanzu Alhaji ka tafi jihar Yobe, idan ka je jihar Yobe za ka ga jihar Yobe ta zama sabuwa. Tun da ake gwamna a jihar Yobe ba a yi gwamnan da ya kawo ci gaba a jihar Yobe sama da Mai Mala ba da zaman lafiyar da ake ciki a jihar Yobe a yanzu.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan a jam'iyyar APC. To sai dai daga jam'iyyar PDP kuwa, tun bayan da jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna aniyar sa ta barin jam'iyyar zuwa jam'iyyar nan ta NNPP. To sai dai wasu daga cikin magoya bayansa kuma makusantansa sun bayyana cewa su dai kam suna cikin jam'iyyar PDP tunda dai a nan aka san su. A wannan rana dai mun jiyo Dakta Yunusa Adamu Dangwani a lokacin da yake tabbatar da cewa ba za su fita ba na wasu jawabai.
Kun san dama haka siyasa take. Ra'ayi wato kowa yana da 'yancin yi ra'ayinsa, da haka ake cewa rigar 'yanci. Kuma wannan bai hana ku zauna inuwa ɗaya da mutum ba, bai hana ku tattauna da mutum ba, bai hana kuma ku ga girman juna ba. Amma za ku ga cewa wasu ba su fahimci haka ba. Wasu gani suke yau in ka ce wannan abu fari ne, to in dai ba ka ce baki ba ne, to su gani suke kawai kamar kai baka gane ba. Bayan kuma watakila su ne ba su gane ba. Wannan dalili yasa mu nan da kuka gan mu gaba ɗaya jagorori muka zauna muka tattauna Muka ga ya kamata mu kirawo ku mu muku bayani don mu kori jita-jita da kuke ji a wurin mutane. Muna tafiya da jagoran mu, kowa ya sani. Kuma mutum ne da muke girmamawa har gobe, ba mu da wata matsala tsakaninmu da shi. Amma muna da bambancin ra'ayi. Bambancin ra'ayi kuma a siyasa wajibi ne. Inda babu bambancin ra'ayi da duk sai mu zo mu yi jam'iyya iri ɗaya. Amma wannan bai hana da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan APGA da ma irin wacce wadda ake cewa to a zauna a yi mutunci ba. Amma akwai wani jagora a jihar Kano wanda ya ce in ka ga mutum yana wata ɗabi'a to tarbiyyar gidansa ce. Mu tarbiyyar gidanmu, wannan gida da muke shine mun yarda da Allah shi yake yi. Mun yarda da mutunta junanmu, mun yarda mu je mu nema a wajen Allah, kuma da yardar Allah za mu yi nasara. Wannan yasa da aka zo ana ta wani taro na tayawa cewa mu jam'iyyar PDP bata kyauta mana ba. Amma mu a wajenmu jam'iyyar PDP ta mana riga, ta mana wando, kuma ta kyauta mana.
To sai dai kammala jawabin Dakta Yunusa Adamu Dangwani ke da wuya muka jiyo shi ma Yusuf Bello Ɗanbatta, tsohon kwamishina, na bayyana tabbatuwarsa a jam'iyyar PDP.
Ba matsala ba ce ko wata kiyayya ko wani abu tsakaninmu da jagoranmu, illa kamar yadda kwanaki na yi bayani, saɓani na ra'ayi wanda kuma a doro na siyasa aka sami irin haka. Mu ahalin jam'iyyar PDP ne, kuma a yanayi na wannan gaba muka yanke shawara cewar ba za mu shiga wata jam'iyya ba saɓanin jam'iyyar PDP. Domin mun auna duka abubuwa da muka samu na tagomashi na siyasa a doron jam'iyyar PDP muka samu. Kuma mun yi ittifaki cewar duk inda muke, PDP ɗin nan ita ce jam'iyyar ceton al'ummar Najeriya, ita ce kuma jam'iyya wadda ta kawo ma Najeriya ci gaba gagarumi wanda a yanzu Najeriya take gogayya a ƙasashen duniya. Shi yasa a lokacin da muka ba ma shugabanninmu shawara cewar muna tunanin matsalolin da ke cikin gida tsakaninmu da wasu bangarori a PDP ga maslaha, kuma aka yi watsi da wannan maslaha, ya sa muka yanke shawara cewa to mu ba za mu iya fita daga jam'iyyar PDP ba, za mu zauna, za mu yi ma PDP aiki, za kuma mu nemi haɗin kan 'yan jam'iyyar PDP al'ummar jihar Kano, mu tabbatar da mun kai ga nasara, mun kai ga gidan gwamnatin jihar Kano da ma kuma vila ta shugaban ƙasar Najeriya da yadda Allah. Mu ba mu bar gidan kowa ba, dama a gidajen mu muke, gidajen iyayen da suka haife mu a nan muke. Amma ra'ayi na siyasa shi ya haɗa mu da kowa, kuma da yawa waɗanda ba su san mu ba su ne suke tunanin kamar a tsari na tafiyar mu ta baya ta Kwankwasiya kamar ana aka san sunayen mu. In jagoran mu ya fita daga PDP, wannan ra'ayinsa ne, amma ni ra'ayina na sani kuma ina girmama ra'ayina.
Akwai tsagin Ambasada Aminu Wali, ya za ku yi da su kenan wajen tafiya?
Ai da macen yan uwanmu ne, waye ce ma muna da rigima da su? Yan jam'iyyar PDP ne, mu yan jam'iyyar PDP ne, ba mu da wani matsala da duk ɗan jam'iyyar PDP.
Yusuf Bello Ɗanbatta kenan, tsohon kwamishinan ƙasa a nan jihar Kano a lokacin gwamnatin Kwankwasiya. Ita ma dai jam'iyyar nan ta African Democratic Congress wato ADC, a ƙarshen makon da ya gabata ne jam'iyyar ta yi taronta a nan jihar Kano, har ma manyan jigajigan jam'iyyar suka halarci nan jihar Kano, ciki har da mai ƙoƙarin ganin jam'iyyar ta tsaye da shi takarar shugaban ƙasa wato Mr. Kingsley Moghalu a nan jihar Kano ma da Malam Ibrahim Khalil, shehin siyasan nan da ke neman jam'iyyar ta tsaye da shi takarar gwamnan jihar Kano. Yayin taron ne muka jo shehin malamin Malam Ibrahim Khalil na bayyana makasudinsa da kuma kaddamar da buƙata ta sa ga jam'iyyar a wannan rana.
Alal hakika, sau da yawa mutane sukan ɗauka cewar babu abin da zai gyaru, ko kuma su ɗauka su kansu ba wai cikakkun mutane ba ne, ko kuma su ɗauka su gajiyayyu ne ko ba mutanen kirki ba ne, ko kuma su ɗauka wannan ƙasa da babu irinta a duniya, Najeriya, ƙasa wadda take da albarka fiye da kowace ƙasa a duniya, to da yawa mutane gani suke ba za ta gyaru ba, amma ba haka ba ne. Tushen matsalar guda ɗaya ce, rasa kalmar nan da Bature ya ce motivation. Rasa jagora sahihi wanda zai cicciɓa mutane ya tabbatar da adalci akan kowa da kowa, wannan shine matsala. Kuma babu yadda za a yi adalci ya tabbata idan baka da shugabanci. No justice without power. Sannan baka da yadda za ka iya samun iko ko shugabanci a tsarin zamani, dole sai kana kan wani dandamali da ake cewa da shi platform. Wannan dandamali shi ake cewa jam'iyya. Jam'iyyar nan ita ce wadda za ta zama tsani wadda za ta baka dama zuwa ga wannan matsayi na ka shugabanci jama'a. To ita kuma jam'iyyar nan iri-iri ce, kamar yan atamfa ga mata, akwai mai zuba, akwai wadda ba ta zuba. Ga namiji akwai yadi mai janyewa, akwai yadi wanda baya janyewa. To don haka mu burinmu shine cewa Kano ta zama jalla babba Hausa.
Sunanta na hakika da martabata, saboda cikar Kano da martabata shine tabbatuwar ingancin Arewa. Idan Arewa ta tabbata sahihiya, to shine Najeriya za ta zama ingantacciya. Idan Najeriya ta zama ingantacciya, Afirka za ta zama sahihiya. Wannan shi sa muka ce mu ɗauki African Democratic Congress.
Shehin Malami Malam Ibrahim Khalil kenan a jam'iyyar African Democratic Congress ADC. Mu koma jam'iyyar APC da 'ya'yan jam'iyyar ke ci gaba da yaba mata wajen yadda take malala ayyuka gabanin zaɓen 2023, ayyukan da suke cewa su ne za su kwaci gwamnatin yayin kai da halinka. Ko da dai Abdullahi dan ɗafan shekara na ganin ya zama wajibi su yi godiya ga jami'an gwamnatin Kano bisa karaɗe ayyuka da aka yi a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Yau zuwa muka yi wa Allah godiya, mai wa mai girma gwamna duba da yadda yau ɗan sarki jikan sarki ya ɗebi tawaga ƙarƙashin mai girma mataimakin gwamna da kwamishinan ƙananan hukumomi Dr. Murtala Sule Galadima Garo da kwamishinoni da masu bawa gwamna shawara, ciyamomi ƙarƙashin jagorancin algon ciyaman Baffa Takai da ɗan amanar tanka Fa'iza Alfindiki da na ƙaramar hukumar Gwale Khalid Ishaq Isu da na ƙaramar hukumar Tarauni Abu Zakar Abu PA. Babu abin da zamu ce da Allah sai godiya, ba dan komai ba an cika ƙaramar hukumar Kumbotso ta cika taitin batsa. Babu abin da zamu ce mu magoya bayan Hassan Garban ƙauye Farawa sai godiya. A ƙarƙashin jagorancin baban gida amana ɗan sarki ya ce mu ne wa dukkan waɗanda suka samu wannan dama ta zuwa wannan ɗaurin aure tare da fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Batu ake na ayyukan ci gaba ƙananan hukumomin da duka ka lissafo, ana ganin kamar babu wani abubuwa da ke giftawa.
Malam, magana ake ta mai girma gwamna, magana ake ta ɗan sarki jikan sarki, magana ake ta ɗan halak ɗin malak ɗin goggo Dr. Murtala Sule Galadima Garo, ga baban gida amana ɗan sarki. Ai an gama, ga ɗan sarki jikan sarki jabbal kalam, me kake buƙata kuma wani irin aiki kake buƙata ai?
Ayyukan raya al'umma ba wai iya 'yan siyasa ba kawai, ma'ana 'yan jam'iyyar APC.
Kaga an bawa matasa jari, an gina ƙasa, an yi tituna, an yi ayyuka iri-iri a jihar Kano. Kullum gwaggwayawa take ƙananan hukumomi 44 tana empowerment. Ai babu abin da zaka ce a jihar Kano sai dai ka yi godiya. Muna kira ga mai girma gwamna, kai wa Allah, kai wa Muhammadu Rasulullahi, ka ɗauki narkeke kujera ka ba wannan ɗan taliki baban gida amana ɗan sarki, ba dan komai ba ya riƙe amanar tanka, ya riƙe amanar Murtala Sule Galadima Garo, ya riƙe amanar ɗan sarki jikan.
Yana yi ne don a yi mai wani abu.
Ai duk ɗan adam ɗin duniya in yayi abu in aka ce an gode zai ji daɗi.
Baka ganin lokaci ya ƙure, watakila 'yan watanni suka rage a ce gwamnatin ma an
Ai babu wannan maganar, ai magana ake ta yanzu gwamna Ibu Lalita ake tallafawa mutane, ga kujeru shinkima shinkima a ɗauko a danka masa.
Saboda bukatu sun zo shine aka buɗe lalita.
Burin ɗan sarki jikan sarki a faɗaɗa gwamnati, a taimaki mutane. Ga wannan mai kayan daɗin zamu murƙushe ta, dole a fito a tallafawa mutane kafin mu zo mu danne wannan jam'iyyar mai mangwaro, mu tallata jam'iyyar APC a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya.
Abdullahi ɗan ɗafan shekara kenan na jam'iyyar APC. A gefe guda kuma gidauniyar nan ce ta Abdulsalamu Abdulkarimu AA Zaura ke ci gaba da tallafar al'ummar jihar Kano domin ganin dai an fidda waɗanda suke cikin matsala su dawo rayuwa irin ta kowa da kowa. Ko a wannan rana ma dai an ji Honorable Dahir Ahmad Mai Wuddadu na jawabi yayin mika kyautar naira 200,000 ga makarantar nan ta Ibn Kasir Littafizul Qur'an Ja'in lokacin da makarantar ke saukar karatu.
Mun samu kanmu cikin waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya azurta da samun wannan gayyata don girmama wannan babban littafi na Allah subhanahu ta'ala. Kuma irin wannan shiri wanda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Ezaura ya ɗauki gabaran yi, wanda kowa ya sani wannan ɓangare ya zama koma baya, an haɗa manyan ƙasa sarakuna da wannan aiki, kamar saboda shi ana kallon ba wani abu bane wanda za a sami wani gingime man ofis a cikin shi ba ko wata ministry da za ka riƙe a kansa ba, amma littafi ne wanda ya zama mafi girman littafi da daraja a gurin Allah subhanahu ta'ala, shine mafi dukkanin darajar kowane littafi. To wanda Allah ya azurta da rabo ya samu wannan dama ta gayyata ko halartar irin wannan janibi, to sai ya ma Allah subhanahu ta'ala godiya a bisa zaɓen da ya yi masa, ba dan ya fi kowa ba sai dan wanda Allah subhanahu ta'ala ya ce zalika fadlillahi yuti man yasha. Haka ba tare da bata lokaci ba, ina son zan gabatar da ɗan tallafi na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, kaɗan mai yawa mai albarka, wanda ba yawa sai albarka a cikin shi. Shine irin tallafi da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura yake dan bayarwa a janibi irin wannan na girmama makarantun islamiyu da tsangayu don girmama littafin Allah subhanahu ta'ala. Na gabatar da saƙon Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura har kimanin tallafin naira 200,000 ga wannan makaranta.
Kammala jawabin Honorable Dahiru Ahmad Mai Buddadu ke da wuya, sai shi ma Malam Salman Rabi'u, shugaban makarantar, yayi nasa jawabin na godiya.
Mun gayyaci Honorable AA Zaura da zumar ya ziyarci wannan guri namu don ya sa mana albarka a gurin. Kuma cikin taimakon Allah, wannan yanayi ya sa da an turo mana wakili na Honorable Mai Huddadu, shi ya zo ya wakilce shi, duba da irin gudunmawarsu da bayar da goyon bayan su wajen taimakawa harka ta Alkur'ani ga baki ɗaya da addinin Musulunci. Ya zo kuma ya yi duba da dama da irin wannan su aikin su ne, musamman shi Mai Huddadu aikin sa ne ko da yaushe irin wannan tallafi daga hannun AA Zauren aka kawo wannan makaranta mai albarka da tallafin ₦200,000. Alhamdulillah, an cika wannan alkawari, an kawo, mun karɓa. Na haka muna godiya. Kuma a cikin yanayin duba da mu masu makarantu irin wannan da muke tare da yara da kuma al'umma a unguwa gabaki ɗaya, mun riga mun sani irin wannan kuduri nasu, duba da in ya kai ga wannan gaci, a yanzu ma ba a samu matsayin ba ana wannan tallafin, so ina kuma ga in an samu matsayi, muna samun garantin cewa za mu samu karantu na addini, za su samu gata sosai, masu karantun islamiyya da na tsangayu. Kuma shi ma Honorable Mai Huddadu, hakika mu ne masa godiya. Muna fatan shi ma Allah madaukakin sarki ya isa masa da buƙatar sai ya kai masa burinsa inda yake so ya kai, shi ma Allah ya kai shi ya ɗaga shi ƙwarai da gaske.
Malam Salman Rabi'u kenan, shugaban makarantar nan ta Ibn Kathir Littafizul Qur'an da ke unguwar Ja'in. Yanzu kuma bari shirin namu ya leƙa can yankin Rano Kibiya da kuma Bunkure, inda muka jiyo Inuwar Shado Bunkure na yin albishir ga al'ummar waɗannan yankuna bisa wani jagora da zai kawo wa yankunan ci gaba.
A matsayina na wakili ta ƙungiyar Profesa Yahaya Isa Bunkure Makaman Rano Youth Support, aka amince muni da na isar da gagarumin saƙo na tabbatar da isarwa da 'yan yankin Rano Bunkure Kibiya cewar sakamakon gagarumin gudunmawa da wannan bawan Allah yake bayarwa a jihar Kano tamu mai albarka da kuma yankin Rano Bunkure da Kibiya, muka ga wannan ƙungiya ta ga ya dace da ta kawo shi don ya gaji buzun Kabiru Alhassan Rurum a ƙarƙashin kujerarsa ta yankin Rano Bunkure da Kibiya. Akan haka ne wannan ƙungiya ta ɗau gabaran bayar da gagarumin gudunmawa akan wannan bawan Allah da kuma jagoran yankin Kano ta Kudu gaba ɗaya, wato Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, da ya zama gwamna insha Allahu. Jarumi abokin tafiya, jagoran Kano ta Kudu da yarda Allah insha Allah. Don haka wannan ƙungiya da waɗannan matasa gaba ɗaya muka ga muke fatan alkhairi, fatan kuma nasara insha Allah. Wannan karo 2023 Kano ta Kudu ita za ta jagoranci jihar Kano da yarda Allah. A ƙarshe, wannan ƙungiya mai albarka ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta ci gaba da bibiyar jagorori na wannan jiha da tuntuɓa a wannan yanki namu domin bayar da gagarumin gudunmawa kuma da kawo ci gaba a wannan yanki namu, wadda muke fatan babanmu, jagoranmu, ubanmu, shugabanmu Profesa Ya Isa Bunkure da ya zama ɗan majalisar tarayya na Rano Bunkure Kibiya a wannan shekara da izinin Allah.
Inuwa Shado Bunkure kenan na jam'iyyar APC. Idan shirin namu ya dawo karamar hukumar Gwale kuwa, mun jiyo Honorable Ismaila Murtala Zawa'i, hadimi a tafiyar nan ta tsagin G7, wanda ya shigo yana haskawa al'ummar karamar hukumar ta Gwale wani guda da zai kai su ga tudun mun tsira.
Lokaci yayi da zamu gaya wa al'umma karamar hukumar Gwale abinda Gwale take ciki da abinda Gwale za ta yi da abinda Gwale ta yi yau. Karamar hukumar Gwale kurun kus an gama. Honorable Nazifi Suleiman na kowa, na kowan alheri, na kowan Gwale, na kowa ya yarda da cewar al'umma karamar hukumar Gwale suna cikin wani hali da suke buƙatar a taimaka musu, kuma a fito da aikace-aikace, a fito da muradun al'umma, a fito a yi yadda za a yi a ga an cicciɓa karamar hukumar Gwale ta wuce kowace karamar hukuma ma a Najeriya, ba ma a jihar Kano ba. Wannan shi yasa muka ga Nazifi Suleiman na kowa ya zama jajirtacce a cikin tsarin nan da siyasar karamar hukumar Gwale, jajirtacce a cikin tsarin siyasar jihar Kano, wanda ba wanda Gwale take so ta bawa dama irin Nazifi Suleiman na kowa a yau.
Amma ga misali, a baya fa ko aka je kuna cewa karamar hukumar Gwalen ta yi dacen wakilai, yanzu za a iya cewa an haihu a ragaya kenan.
Shugaban wannan karamar hukumar Gwale a baya wanda yake kai a yanzu mu muke tallansa, amma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Mu a jam'iyyar APC yanzu muna tsagin G7. Yau a G7 ba matashin da yake taimakon matasa a karamar hukumar Gwale irin Nazifi na kowa, ba matashin da yake taimako a harkar lafiya irin Nazifi na kowa, ba matashin da yake shiga harkar al'umma irin Nazifi na kowa.
Amma anya ba za a ce saboda tafiya ta sauya ba, wala Allah shi yasa?
A yau da Kwankwasiya da APC da G7, idan kace ga Nazifi, kowa zai aje nasa izo ina Nazifi. Ta nan nake ga duk waɗanda na kawo tallan Alhaji Lawan Kyankyan, yau bana tare da Alhaji Lawan Kyankyan a haƙura, Nazifi na kowa shi muke yi. Ba ma tare da tsarin da mutanen da ba sa cika cikin al'umma, ba ma tare da tsarin da mutanen da suke rigima a junansu, ba ma tsarin tare da mutanen da suke rigima da cin mutuncin 'yan siyasa.
Amma shi me ya aiwatar da al'ummar Gwalan da har kuke masa wancan kira?
Duk karamar hukumar Gwale a yau ba masu mulki ba, har a baya Nazifi na kowa ya tsaya a jam'iyyar AA, ya zo na biyu karamar hukumar Gwale a zaɓen da kai na baya. Wannan ta nuna cewa ni da nake faɗa wannan na fito ne in ga al'ummar karamar hukumar Gwale, kuma 'yan Gwale da ake wa abin alheri sun sani, 'yan Gwale da ake tuntuɓa sun sani, 'yan Gwale da suke ganin me ake yi sun sani. Yau idan ka duba social media kaf karamar hukumar Gwale, ba za ka ga matasan karamar hukumar Gwale ba wanda suke magana illa Nazifi Suleiman na kowa, na kowan alheri, na kowan Gwale. Kowa ya yadda, Barau ya yadda da na kowa, Professor Hafiz Abubakar mutumin na kowa ne, Malam Shekarau mutumin na kowa ne, Dan Zago mutumin na kowa ne, Zawa'i mutumin na kowa ne. Mun yadda Nazifi Suleiman na kowa, ka zo karamar hukumar Gwale tana buƙatar ka a wannan lokaci.
Ismaila Murtala Zawa'i kenan a jam'iyyar APC tsagin G7, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.